'Yan siyasar Najeriya suna buƙatar wanda zai wayar musu da kai game da mecece manufar siyasa da manufar shugabanci a wannan duniyar. Duk da yake duk wanda ya karanta demokuraɗiyya ya san cewa manufar demokuraɗiyya shine kiyaye haƙƙin ɗan adam. Duka dokoki na ƙasa da ake shimfiɗawa dokoki ne da zahirinsu yake nuni da sauke nauyin amana, shi yasa ma ake rantsar da duk wani shugaba a lokacin da aka zaɓe shi. To sai dai wannan a duniyance kenan. Da yawa daga cikin shugabanni ba sa iya tuna cewa wannan amana da aka ɗora musu, lokacin da suke ƙoƙarin cin wannan amana, ko da a ce wani bai gansu ba, Allah subhanahu wataala yana ganin su. Ba sa iya tuna cewa wannan amana ta shugabanci abu ne da Allah zai tambaye su ranar mutuwa, bayan mutuwa ya musu tambaya filla filla game da kowace wato amana wacce aka ɗora musu da kowane talaka wanda haƙƙinsa yake a kansu. Da yawa daga cikinsu suna ɗaukar sata a matsayin hanyar arziki, suna ɗaukar danna haƙƙin talaka a matsayin ci gaban demokuraɗiyya. Malaman addinin musulunci na ta ƙoƙari wajen wayar da kan 'yan siyasa da sauran shugabanni game da haƙiƙanin siyasa. Sheikh Abdul Muttalib Gidado ya shahara wajen karantar da wani littafi wanda yake bayani akan wannan. A cikin wannan bidiyo mun tattaro muku wasu bayanai waɗanda malam ɗin yayi tare da wasu jawabai da Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna yayi game da waɗannan batutuwa waɗanda za ku saurare su a yanzu a jere cikin 'yan mintuna insha Allahu ta'ala.
Ba wai addini ba, ko siyasa kake, yana da kyau kana da aƙida. Kana da me? Aƙida. A san ka kawai kaifi ɗaya ne. Ga inda kake kawai, ka tsaya a nan kawai. In ta yi daɗi a sha daɗi da kai, in ta yi wuya fa a sha wuya da kai. Wata baiwa Allah tana ba da tarihin mijinta daga cikin mawali Bani Umayya, daga cikin mutanen Banu Umayya. Ta ce lokacin da aka fara rigima tsakanin Banu Umayya da Banu Abbas, aka ci ƙarfin Banu Umayya. Mijinta soja ne da ya mori gwamnatin Banu Umayya. Da aka zo ana kafsa yaƙin, mutane suna guduwa, sai ya ce bi'sal maula ana allazi yuqdimu inda tama wa yudbiru inda alfaza. Ya ce tir da ni a matsayin mabiyi, ina tare da mai gidana ana shan romo, a lokacin da romo ya ƙare in bar mai gidana. Ya ce wallahi bai yiwuwa, ko dai a kashe mu tare ko mu tsira tare da masu gidana. Haka ko ya tsaya sai da aka kashe shi tare da masu gidan nashi. Waɗannan su ne 'ya'ya. Eh? Ko a siyasa idan ka ga mutum yana faɗa da mai gidansa wanda ya kawo shi ya tsaya mai ya samu mukami, mai gidansa ne a jiya, shi ya tsaye da shi takara, shi ya ɗauki nauyinsa ya samu mukami, kaga ya koma faɗa da mai gidansa, wannan mutum wani abu ya haɗa ka da shi, kai hankali da shi na mu'amala. Yadda ya ci amanan mai gidan haka zai ci amanarka. Ana ganewa? Ana son mutum ya saba a san shi a mutum. Na fata mun gane wannan. Ko a menene ake, kawai ka tsaya a haka aka san ka haka kake, yaya a jinjina ka a ji haka kake. Amma ina amfanin mutumin da zai bi abin da ake ce hannu mai miya, wai shi ake bi da lasa ko? Idan daɗi ya zo yana tare da wani. Akwai wanda zai je gidan rediyo ya awa ɗaya yana zagin wani ɗan siyasa, awa ɗaya yana zagin shi, yana ɓata shi. Idan gobe mulki ya koma hannunsa sai ka gan shi a gidan. Ba haka suke yi ba? Kuma bai jin kunya, shi ɗin nan ne, kuma ya dawo a sake sai mai awa ɗaya kuma ya yabe shi. To da ya yi haka ne ma a bisa adalci, lokacin da ya aibata shi, ya aibata shi akan ya yi abin da bai dace ba, yanzu kuma ya yi abin da ya dace, to wannan ba laifi a kansa. Babi ne na mai na adalci. Idan mutum ya yi nagari a yaba masa, in ya yi mummuna a nuna masa. Inda haka ne ba laifi. Amma wallahi wasu ba sa iya zama a benci su zauna gidansu. A'a, idan kana mulki to kai ne na ƙwarai. Mutanen da ke binka suna riƙe maka jaka a jiya, yau da su ake zagin ka, wai ga kanan ka tsiya ce. Ba haka suke yi ba? Jiya fa suke riƙe ma jaka, ranka ya daɗe wani rabul kaza kaza, saboda mulki yana hannunka. Ba ka gane masoyi in kana mulki. Amma yau kuma ba da su ake zagin ka. Wannan abu ne wanda yake faruwa da yawa, musamman da mu 'yan arewan nan. Mu 'yan arewa.
Duk wani mutumin da ya taso a cikinmu, Allah ya taimake shi yana da ɗan karɓuwa a siyasa, mu muke zubar da mutuncinsa, sai ya dawo bai da mutunci a ƙasar, mu ta zagin shi, mu ta suka shi. Ba haka halin mu yake ba? Sai ya dawo ba da daraja. Mu ne za mu fito, wannan ya fito shi ya yi ɓarawo ne, wannan ya fito ya mai kasafi, wancan ya fito ya fatishan, wancan ya fito ya kaza. Waɗancan manyansu ba su da illoli ne, amma suna faɗin illolin manyansu kamar yadda mu muke yi. Suna yin haka nan? Mutum ya gaya wa kansa gaskiya tun kafin dare ya masa. Ana fahimta? Sai ya gaya wa kansa gaskiya tun kafin dare ya masa. Akwai mutanen da suke da nagarta ko da suna da kurakurai. An gane ai? Suna da nagarta ko da suna da kurakurai. Kar ka ɗauka duk wanda yake ɓangaren ka yana da wani mutunci, yana da wata daraja, sai ka zuban mai da mutunci. Ba haka ya kamata ba. Mu riƙa yin hankali, musamman magana cikin gida, musamman magana mai magana waje. Shi yasa ko faɗa ba a yin an je waje, sai mu ɓoye faɗa, in mun dawo gida mai faɗa. Allah sa ana fahimta. Na ko a siyasa idan ka ga mutum yana faɗa da mai gidansa wanda ya kawo shi ya tsaya mai ya samu mukami, mai gidansa ne a jiya, shi ya tsaye da shi takara, shi ya ɗauki nauyinsa, ya samu mukami, kaga ya koma faɗa da mai gidansa, wannan mutum wani abu ya haɗa ka da shi, kai hankali da shi na mu'amala. Yadda ya ci amanan mai gidan haka zai ci amanarka. Ana ganewa? Ana son mutum ya saba a san shi a mutum.
Wannan haƙƙi ne, dole ne akan shugaba ya wannan, domin Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye shi. Duk wanda ka ba riƙo, duk waɗanda suke ƙarƙashinka, ya zama wajibi ka duba ka kula ka ga me suke aiwatarwa. Ya kafa mana dalili ɗaya daga cikin ayoyin Alkur'ani wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi magana da Annabi Dawud da ya sanya shi shugaba a ban ƙasa. Sai ya ce mishi ya yi haƙƙi, ya hukunci a tsakanin mutane da gaskiya, kada ya bi son zuciya, domin yin haka zai ɓatar da shi ya bar hanyar Allah. Allah Maɗaukakin Sarki da ya shugabantar da Annabi Dawud bai bar shi haka ba, sadda ya nuna mashi domin ya yanke mashi uzuri na cewa to wannan shugaban da na baka kada ka bi son zuciyarka, domin ya wassafa da bin son zuciya da ƙin bin abin da Allah ya ce wannan ɓata ne. Ko da wannan ya cancanta a hukuncin addini da matsayin shugabanci, to yana daga cikin haƙƙi na siyasa kuma ga dukkan wani wanda aka ba mulki. Ko da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa Annabi Nuhu a matsayinsa na shugaba, Annabi Nuhu na addini, a matsayinsa na khalifa, shugaban mutane gabaki ɗaya, to wannan ya zama wani haƙƙi na shugabancin siyasa. Duk wanda ya zama shugaba, duk wanda aka ba shugabanci, wannan ayar tana nusar da shi ya yi aiki a tsakanin mutane da gaskiya, kada ya bi son zuciya. Kada bi son zuciyarka, kana ganin gaskiya ka kauce mata don ra'ayin kanka. In kai haka to za ka ɓata daga hanyar Allah, ɓatacce ne kai a wajen Allah. Don haka kenan wajibi shugaba ya bi duk hanyar da zai bi, ya yi adalci, kuma kada ya bi son zuciyarsa. Kakkabe wa 'yan abu yarima a sha kiɗa, kakkabe wa 'yan tumasanci, kakkabe wa wanda suke bin kujera. Ka zama shugaba, za su bi ka, za ka tafi wani ya zo su bi shi. Kada ka bige wa waɗanda za su gewaye ka 'yan fasa-fasa mu sha ruwan kwai, wallahi Allah zai tambaye ka kuma ya yanke ma uzuri. Don haka ka tsaya, ba wani na kusa da kai, ba wani wanda kake ɗan jam'iyyarku, ba wani ɗan garinku, ba wani ɗan addininku, ba wani masoyinka, ba wani ɗan uwanka, ba wani abokinka.
Kowa check and balance, ka yi checking ɗin, ka binciki me ka bashi kuma me yake yi. Kaka ce akwai 'yan shalele, ai mutanenmu ne wannan, duk abin da suka yi za ka gane kuranka a wajen Allah. Ai abokina ne, childhood friends ina ne, ai tare muka taso, tare muka yi primary, tare muka secondary, tare muka university, ai tare muka yi aiki. Wallahi wannan taron ba abin da zai tsinana ma a wajen Allah. Yau mai firrul mar'u min akhihi ne wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Yana kallon ka zai gudu, kai ma ka gudu. Naka taronku na classmate ɗinka, taronku na school ɗinku ɗaya, taronku na childhood friends ɗinka ne, taronku na kaza na kaza, abin da yake nunawa shine ya taya ka ka sauke nauyin da Allah ya baka. Amma matuƙar taronku zai sa a cuci al'umma, ya kwashi kayan mutane ka kau da kai, to ƙarya yake, ba tare da kai yake ba. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya kawo hadisi wanda yake bakan daman hadisi, ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkanku ababen bawa kiwo ne, kuma dukkanku sai an tambaye ku abin da aka ba ku kiwo. Kowane shugaba sai an tambaye shi, sai an tambayi shugaban ƙasa, sai an tambayi ministocin da ya naɗa, sai an tambayi gwamna, sai an tambayi kwamishinoni da daraktoci da MD, MD da ES, ES da sakatare janar da komai, DG, D, ko menene ma, headmaster da principal da provost da rector da vice chancellor da ko menene, permanent secretary, shugaban parastatal, shugaban kaza, kowa kullukum ra'in, kai har miji da iyalansa, har uba da 'ya'yansa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Suka ci rubuta wani baiti na Laqit ibn Ya'mar bin Kharija al-Iyadi, ya ce walaqad asaba sha'iru, haƙiƙa wannan mai mawaƙin ya dace, yayi abin da ya faɗa yayi gaskiya, fi ma wasafa bihi zami'ul mudabbira haisu yaqulu min al-basit, lokacin da yake wasafa shugaba wanda yake gudanar da al'amuransa, yadda yake gudanar da al'amura da komai. Shi wannan Laqit bin Ya'mar al-Kharijatul Iyadi, suka faɗa a ƙarshe a ƙasa, mawaƙin jahiliya ne babba, kuma ya iya Faransa, ya iya Farisiya, kuma har ya je Kisra, ya haɗu da shugaban Kisra, yake ganin yanda suke daular su, yake leƙen asiri, kuma yana tarjama musu abin da aka ruwaito daga Larabci. To ya yi wannan waƙa, ya daru umra, wanda ya yi wannan waƙar da ya wanda ya turawa mutanensa da Kisra yake nema ya je ya yaƙe su. To wannan ƙasidar da ya har ta faɗa cikin shi sarkin Kisra ɗin, wanda ya jawo yanke mishi harshe ya kashe shi. Yake faɗa ya ce qalludu amrakum lillahi darrukum rahbar zira'i bi amril harbi muttali'a. Ya ce qalludu amrakum lillahi darrukum, Ubangiji maɗaukakin sarki shine mai taimaka muku, shine mai baku alkhairi, shine mataimakinku, shine jagoranku. Ku dai ku bi shugabanninku, ku tsaya ku yi musu da'a akan abin da yake daidai. Rahabar zira'i bi amril harbi muttali'a, ya ce wannan rahabar zira mai yalwataccen ƙirji ne, mai faɗaɗɗen kafaɗa ne. Wannan kinaya ce ta ƙarfin mulkinsa da ƙarfin gudanarsa. Ya ce bi amril harbi, dangane da al'amari, mai ƙarfi ne, mai tsanani ne akan duk wani al'amarin yaƙi. Muttali'a, ya ce kuma yana ɗaukar dukkan wani al'amari, yana tsayawa a kan shi na yaƙi, in ya zo baya ja baya. Ya ce la mutrafan, ba mai tsaya ba ne kawai, mutrafan mai jin daɗi, mutana'im wanda yake fama da kawai sai dai ya ci ya kwanta ya ji daɗi. Inna rakha'ul aishi sa'adahu, yalwar rayuwa ta taimake shi, wato shi baya tsayawa ɗan cima kwance ne, duk abin da yake yi ko da ya samu falala Ko da ya samu daɗin rayuwa, to wannan zai taimake shi wajen tsayawa ya gudanar da al'amura yadda yake. Ya ce wala iza adda makaruhun bihi khasha'a, ko bai kasance ba idan tsanani ya yi tsanani, abin ƙi ya zamanto ya wadata, komai ya yi, to ba zai zama wannan ba. Wato kaga ya yabe shi da cewa ya yaba shi da rahabar zira, wanda yake nuna mai ƙarfin, mai yalwataccen ƙirji ne, mai iya ɗaukar dukkan wani abu. Sannan ya lissafa shi da amrul harbi muttala'a, ko mai tsanani ne dangane da al'amarin yaƙi baya kasancewa. Kuma ya siffanta shi da cewa ba shugabanci ya zo ba don ya ji daɗi, a'a, duk wani abu da ya samu na shugabancin yana taimaka mishi. Sannan idan tsanani ya yi tsanani, ba wani abu ne ba, sai ya tashi ya kula da al'ummarsa, ya musu aiki. Wato idan tsanani ya yi tsanani, zai tashi ya taimaki al'ummarsa, ya tsaya a tsaye sai ya taimaka musu wajen wannan tsananin. Ya ce ma zala ya halufu darar dahar ashturahu, ya ce bai gushe ba yana ɗaukar dukkan wani abubuwa na fitintunu da duk wani abubuwa da yake wadata, domin duk abin da yake gudana yana sane, babba ko ƙarami. Ya kunu muttabi'an yawman wa muttaba'a, wani lokaci ya kasance an bi shi, wani lokaci ya bi. Wato duk wani abu da ya kasance, duk wata rayuwa, duk wani abu da rayuwa yau da gobe zai zo da shi, yana bin shi, na alkhairi ko na sharri, yana tsayawa, mai daɗi ko mai ɗaci. Shine ma zala ya halufu darrar dahari ashturahu, ya bai gushe ba yana shan, yana ɗanɗanan halin rayuwa, ya san tsanani, ya san alkhairi, ya san sharri, ya san abin da yake daidai, ya san abin da yake da zaƙi, ya san abin da yake da ɗaci. Wato duk wani abu yana da khibra na rayuwa. In daɗi ya zo, ya san yadda zai gudanar da shi, mulki yana mulkinsa. In abu na marar daɗi ya zo, ya san yadda zai tafiya. Wato yana da experience na rayuwa. Ya kunu muttabi'an yawman wa muttaba'a, wani lokaci zai zamanto shi yake bi, wani lokaci shi ake bin shi. Hatta ishtamarra ala shazirin mariratuhu, har ya zo ya haɗa ƙarfinsa, ya haɗa ƙarfinsa, ya zama gwarzo, ya zama shugaba. Wato ya yi haƙuri da rayuwa, ya yi haƙuri da bi daki-daki, ya yi haƙuri da ba ruwansa a ce wane ne shugaba ko shi ne shugaba, ya bi, ya yi biyayya, har ya zo ala shajirin, ai ya haɗa ƙarfin shi, mariratuhu, ya haɗa ƙarfinsa waje mustahkamin ra'ayi, ya kuma ra'ayinsa ya zamanto cewa datacce ne, mai tafiya ne da hukunci. La fahaman, fahaman shine ba akhiru, wato bai kai rusasshen rayuwa ba, wala dara'a, ko bai kasance ba ƙarami ne mai raunaunan ra'ayi. Kaga kenan ya zama cewa ba tsoho ba ne ba tukub, ba mara shimma ba ne ba, ba wanda bai da ƙarfin jiki ba ne ba, kuma ba ƙarami ba ne ba rarrauna. Shine abin da ya siffanta shi da shi. Shi ba tsoho ba ne tukuf wanda bai da abin da zai ya gaji, ba abin da zai iya muku, kuma ba ƙarami ba ne ba yaro ba'ifi wanda bai san rayuwa ba, wato yana kan ƙarfinsa. To ka duba abin da ya siffanta shugabanci da shi kenan. Da irin waɗannan ababen ake cin nasarar shugabanci. Faɗaɗɗen ƙirji wanda za ka iya ɗauke 'yan adawa, za ka iya ɗauka masu maganganu, za ka iya ɗauke komai da komai, shine kana da sa'atu sadar. Duk wanda ya faɗi magana za ka iya tsayawa ka saurari me ya faɗa, me yake so, ka yi amfani da abin da ko da sharri yake so ya ma, ka ga cewa ka saurara. Shi yasa lokacin muna karatu muka je wani babban shugaba, na sha faɗa, yake cewa shi yanda yake sauraron 'yan adawa baya sauraron masu ziga shi da masu yaba mashi a gwamnati. Duk inda rediyo yake ake caccaka shi, Ya ce mana a Sudan, ya ce mana ya fi sauraron wannan, ya ce domin su suke tayar da shi ya gane inda ya kuskure, ya gane inda ya ba daidai ba, ya zo ya gyara. Shi yasa bai taɓa ɗaure wani ba don ya caccake shi, bai taɓa hana wani ya faɗi ra'ayinsa ba. Duk abin da yana shajja a mutanen da suke fitowa, ya ce yana ƙarfafa su su faɗi ra'ayinsu, su soki gwamnatinsa, su ce bai yi daidai ba, saboda su ne suke ba shi sirri da yake gane inda zai gane kurakuransa, kuma nan yake ji. Ba 'yan kanzagi ba, ba ka tara 'yan abu ya rima a sha kiɗa ba, ba ka tara duk wanda suka ce ka yi daidai za su ce ma ba za su ce ma ba daidai ba. Sannan ka duba ya siffa shi da muttali'a, mai iya ɗaukan al'amari, mai tsayawa duk wani al'amari ya zo yana ɗaukar shi, yana bin shi daki-daki, ya tashi ya yi abin da ya dace. Ya siffa shi ba mutana'in ba ne ba, la mutrafan, ba ɗan cima kwance ba ne ba, kawai a ci daɗi, a sha daɗi, a hau motoci, a sa kaya na safe daban, na rana daban, na daddare da wallahi akwai shugabannin kullun kala uku kaya suke sawa. Na ga shugabanni a nan gun wanda in ya fito ma kawai abin da ake tawa ana ce musu feshe su da wanka, feshe su da wanka. Shi kawai haka yake yi. In ya zo ma ka zo wajen shi yaransa, ya wankan yau, ka shiga safe, shigar rana, in ya fito ofis da safe wasu kaya, in ya tashi wajen ƙarfe 4 ya fito da yamma wasu kaya, ya ɗebo ta ɗan yadi ko shadda, inda daddare ka gan shi ya je ya ƙara feshe wanka, wai ana feshe su da wanka. Allah, wannan yana da hankali mai feshe su da wankan me jama'a, suturan me Allah ya kana shugaba. Yanzu bai kamata kai tawazu ba ka koma ɗan sa farin kaya ma farin yadi da ɗan normal, wa za ka burge kana shugaba? Ka zama gwamna, ka zama ciyaman, ka zama ɗan majalisar tarayya, ka zama sanata, ka zama shugaban ƙasa, ka zama kwamishina, ka zama minista, ka zama MD, to wa za ka burge da riga? Ai mulkinka da salon mulkinka da wannan ƙwaƙwalwar taka ita ce kai. Amma wasu mutane suna nan duk kuɗinsu ya ƙare kan takalma da agogo da huluna da menene, suna ta fitowa su burge mutane. To la mutrafan. Sannan kuma duk wani abu na daɗi na rayuwa yana taimakon shi wajen yin daidai, sai dai ya nitsar da shi. Sannan ya lissafa shi da cewa idan abubuwa suka yi tsanani, aka shiga cikin wani halin tashin hankali, sannan ya lissafa shi da cewa yana tashi da wannan al'amarin, ya iya tunkarar kowane situation na tsanani. Sannan ya lissafa shi da cewa ya ɗanɗani rayuwa, ya san zaƙinta, ya san daɗinta, ya san abu, ya san alkhairinta, ya san sharrinsa. Don haka wani lokaci shi ya bi shi kuma wani lokaci yana bi, wani lokaci ana bin shi. Da haka ya san yau da wuri. To da wannan experience ɗin ya haɗa ƙarfinsa, ya haɗa dagewarsa, sai zaman to ra'ayinsa ya zama madaidaici, ba wai wani ne ya riƙe makaho ba yana tatsa. Shi da kansa ya samu mai experience shugaba. Amma mu yanzu duk an koma siyasar ubangida, kawai kowa ya lalubo ɗan yaron sai kawo duk abin da zai je ya yi, ba experience ba. Ka ƙyale a yi gwagwarmaya a primary election, a yi gwagwarmaya a secondary election, ya fito da ƙarfinsa, sannan ku zo kuma murna an san ya kai. Ba kawai a dankwabe mutane, a danne wasu, a ce dole wane ne, kuma dole shine sai a bi. In gwamna ne sai ga wanda yake so, in madugu ne a jam'iyya sai ga wanda yake so, in shugaba ne mai kuɗi sai ga kowa da kowa. San zuciya. Ka dage, ka ƙyale mutane su nema malam, ka ƙyale mutane su fito yau da gobe, mulki fa zai yi. Kuma sannan ya lissafa shi ba tsoho ba ne ba ya gajiya, kuma ba yaro ba ne ƙarami ba mara experience. To wannan kai ka san daga wannan waƙa a jahiliya fa yake yaban shugabannin wanda ya ci nasara a shugabanci. To min babu aula a yanzu wannan zamanin a ƙarni na 21 mu yi shi. Shaki shi yasa muke kira confidence ake nema, wanda ya cancanta, character mai ɗabi'u, criterion wanda zai zama shugaba ya zama very confident. Ba ruwanmu da ɗan kudu ne ko ɗan arewa ba ne, inyamuri ne ko bahaushe ne, berabe ne ko mene ne, confidence wanda ya cancanta.
Character, wanda yake da kyakkyawan halaye, wanda yake da experience, wanda ya san gwagwarmaya, kuma team mai aiki, wanda yake da teamwork, wanda zai yi aiki as a team ba shi ɗaya ba. Ya haɗa masana gogaggu masu abun nan a ko'ina. Kwamishinonin shi ba duk ko da local government zai je ya ɗauko kowanne wanda yake wani lusari yan local government su bashi kowa. A'a, sai ya bincika local government ɗin, ya ga wane ne ya cancanta da kake, sai ya ɗauko shi a matsayin kwamishina, sai mishi appointment wajen da yake da specialization ɗinsa, kuma ya sanya mishi ido. Haka ya zaɓo kwamishinonin shi masu ba shi shawara, haka ya zaɓo masu SASA ɗinsa, haka ya zaɓo duk wani wanda zai yi aiki, MD MD a parastatal, ya zaɓo fitattu gwarzaye da kakku a zo, kuma yana jin kowa, ba 'yan amshin shata ba ne ba. Duk abin da ya kawo a cabinet ɗinsa a meeting, in shugaban ƙasa ne shi a council meeting, in gwamna ne shi, in chairman ne shi, in MD ne shi, in ES ne shi, in general ne, in wani menene principal ne shi, in duk wanda ya samu, in ya zo meeting zai ba kowa ya faɗi ra'ayinsa. Ba duk abin da ya faɗa ba shi kenan in kai musu. A Najeriya mun ga tarihin gwamnan da ya zo yana faɗa, wani kwamishina ya ɗaga hannu, kwamishina ne fa a jiha, ya ɗaga hannu ya ce, "Ranka ya daɗe, ina da shawara." Ya ce, "Me za ka ce?" Dan ya kawo hujja, fact, idan muka yi wannan zai ba mu kaza, zai ba mu kaza, ni ina ganin gwamna kakkai haka, kai kaza. Kun san gwamnan nan me ya ce mishi? Sai ce, "Ok, to jama'a kun ji, yanzu wannan yana sha'awa ya zama advisor, mai ba da shawara yake so, ka yi haƙuri, in muka fita za mu maida ka mai ba da shawara. Na tuba gwamna, ai haƙuri, na janye wallahi." Look at, look at. Kai waye? Kai Allah ne? Me gwamna, me shugaban ƙasa, me wani ES, me director, me wani shugaba, me MD, waye kai? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce wa shawurhum fil amri, kai musu, kai shawara da su. Yanzu wannan da ya faɗa gwamna gaskiya, gwamna ya ce zai dawo da shi advisor. Ku kun san cewa in kana kwamishina mai office da ministry guda, yanzu za a maida ka advisor, ga advisor nan suna yawo a banza, ba su san ma me suke ba wasu. Me ake nunawa mutane? Sa don ka zama shugaba kana jin ka zama Allah? Allah ne kai? Waye kai? Me shugabancin yau da gobe? Dubu nawa ne suka yi gwamnonin, gasu nan suna yawo a gari. Dubu nawa ne suka zama MD MD, AS general, duk gasu nan yanzu ba wanda ya san da su ma, ba a san halin ma da suke ba, suna can. Yau fa ne wa tilkal ayyamu ce nu dawuluha bainan nas. In manzon Allah da ake wa wahayi, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Allah sadda ya tsarkake komai na manzon Allah, ma zagal basar wa ma taga laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Manzon Allah ya kai matsayin da ba duk wani abu a jikinsa. Innaka la ala khuluqin azim. Ya tsarkake ganinsa, ya tsarkake zuciyarsa, ya tsarkake ɗabi'unsa, ya tsarkake maganarsa, komai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sadda Allah ya saukar da aya ya tsarkake shi, ya ce shine first class ɗin al'umma. Amma Allah ya ce wa shawurhum fil amr, kai shawara da su. To kaiwa karan kaɗa miya, kaiwa ɗanwa, daga ina ka zo? Ina ayar da ta ce ma innaka la ala khuluqin azim? Ina wata criteria ma da aka bi ka zama shugaba? Kai ka san kuɗi da yawa daga cikin ku ba kun san kuɗi kuka bayar. Wasu ne suka yi sponsorin ɗinku, wasu ne suka ɗauko biliyoyi miliyoyi suka ba ku, ka sani. To sai me? Haka babu wani girman kai a shugaba, kai shawara da mutanenka. To shi kaga sai aka lissafa shi, siffanta shi da haka. Wa qala Muhammad ibn Yazdad lil Ma'mun wa kana waziruhu. Muhammad bin Yazdad, Alqadi Muhammad bin Yazdad bin Suwaid al-Katib al-Marwazi al-Wazir, wazir ne lil Ma'mun, kwamishina ne ko minista ne na Ma'mun. To ka duba ka gani, ya ce man kana Harisa duniya innahu qaminun. Ya ce duk wanda yake Harisa duniya, yake kiyaye, yake tsara duniya, innahu qaminun ay yahtamilu mas'uliyya, shine innahu qaminun, to yana ɗaukar mas'uliyarsa. Duk wanda aka naɗa shugaba, to ka tashi tsaye, ka jajirce, ka ɗauki mas'uliyarka. Wallahi ba ɗaga ƙafa.
Kaka ji tsoron wani, kaka ji tsoron wani ubangida, kaka ji wani tsoron shugaban jam'iyya, kaka ji tsoron wa'yansu elders a gari. Duk wanda kaga karisinawa to ya so gaskiya. Duk wanda ya tada ya ƙi son gaskiya, kowaye shi, fito na fito da shi. Man kana Harisa duniya innahu qaminun. Duk wanda aka ba shugabancin duniya to fa yana ɗaukar mas'uliya. Allah ya nama wa kullun nasu nuwamu, yace ba zai yi bacci ba in duk mutane suna bacci. Sai ka tashi ka zagaya ka duba. Ga wannan faɗin muna faɗa ga shugaban da yake so ya gama da Allah lafiya. Wani ya ce, yau malaman nan sun ce ba da kai muke ba, kai daman ba ruwanka da Allah, ba lahira kake so ba, ba ruwanmu da kai. Yi haƙuri 'yan duniya, wallahi ku yi haƙuri, ba da ku nake ba. Shugabannin da suke so su gama da Allah lafiya, wanda suke so shugabansu su ya kai su aljanna, su nake wa magana. Mai da wukar dan Allah. In kai ɗan duniya ne, duniya ne. Man kana yuridu duniya, man kana yuridu al'ajila ta'ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu. Kan in kai mai masu son duniya ne, to Allah zai baka. Ni ina gan wa man kana yuridu al-akhirata ne su nake wa magana. Wa sa'a laha sa'ayaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'ihum mashkura. Da su nake magana, wallahi ba da kai dan duniya ba, je kai ta duniyancinka. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangiji yana madakata. Abinda dai zaka zo ka bani tabbaci ka ce ba za ka mutu ba magani, kuma wannan ƙaryar ka ta sha ƙarya. Ko ka ce ba za ka sauka daga kujerar ba, ƙaryar ka ta sha ƙarya. Kai kanka in wannan abin ya ɗarsu a cikin zuciyarka, wallahi ka san ƙarya kake. Haka mutanen kirki nake wa magana. Ya ce Allah ya nama wa kullun nasu nuwamu, baya bacci. Wa kaifa tarqudu aynan man tadayyafahu hammani min amrihi hallun wa ibramun. Yace ta yaya ido zai yi bacci wanda gabaki ɗaya ya ɗauki nauyin da hammin da tunaninsa da komai na al'amarinsa, hallun wa ibramun, warwarewa da ɗaurawa. Me warwarewa da ɗaurawa? Kullum a yi kaza, a bar kaza, a sasaita wa'ancan, a daidaita wa'annan, a ɗora wannan kan hanya, a gyara can, wanda wannan shine aikinsa gabaki ɗaya. Kai fitar kudu ainan, ya idon nan za ta yi bacci? Wannan wanda suka san mas'uliya ba sa bacci, tsayawa suke. Shugabannin da suke so shugabancinsu ya kai su lahira, ya kai su aljanna. Amma waɗanda suke so shugabancinsu ya kai su ga samun kuɗi, ya kai su a gidaje da Abuja, ya kai su a gidaje da Amerika, su yi yawo su fantama, yau suna ƙasa kaza, gobe suna ƙasa da kaza, suna da sun yi estate a Abuja, sun yi a Lagos, sun yi a Port Harcourt. Wanda suke so shugabancin su ya kai su a Dubai sun yi gida, a ina ne sun yi gida. Wanda suke so shugabancin su ya kai su su taka wancan, su karya wancan, su yi maganin wancan, su tsiyata wancan, su azurta wancan, wannan ba da su muke ba. Wa'annan 'yan duniya kenan. Allah raba mu da duniya da 'yan duniya. Muna magana mutanen kirki wanda suke son aljanna. Allah ka taimaka mana. Sai gobe insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.